Da jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na Siyasar Najeriya Yau, wanda ni Amin Ɗairin jagoranta, muna tare ne da Honorable Baba Yawale, wanda jigo ne a jam'iyyar APC kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma wato Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kan matasa ta Najeriya, wata ake kira da suna wato GDIY a turanci. Wanda tare da su ne za mu duba abubuwan da maudu'in namu ne ke magana a wannan lokaci, inda na farko za mu fara a game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka, wato na baiwa 'yan kamfanoni da kuma sauran 'yan kasuwa dama wajen shigowa da kayayyakin abinci zuwa Najeriya ba tare da biyan kuɗin fito ba, musamman ma kayayyakin da ya shafi wato masara, shinkafa da kuma wake da dai wasu nau'in kayayyakin abinci da ake buƙata na yau da kullum. Sannan kuma za mu tattauna a game da wato gargaɗin da majalisar nan da ke kula da harkokin addinin Musulunci ta ƙasa ta yi, wanda ta buƙaci masu riƙe da mukaman siyasa, musamman ma shugabanni a yanzu, da su lallai kam su ɗauki dukkanin matakai domin tabbatar da kima da kuma samar da kariya ga ɓangaren wato sarakunan gargajiya a Najeriya, domin la'akari da irin gudunmawar da suke badawa da kuma kare martabarsu sakamakon irin matsaloli da suka dinga tasowa a kwanan nan. To ba bari mu fara da wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen kyalewa a shigo da nau'in wasu kayayyakin abinci har na tsawon kimanin watanni 5, wato kwana 150 kenan, wanda yake wato gwamnati ta ce ta ba da dama a shigo da kayayyakin nan ta kowace hanya, ta iyakoki ma, wato ba tare da biyan kuɗaɗen fito ba. Kuma suna ganin wannan kamar wasu matakai ne da aka ɗauka domin a kawo ƙarshen ko kuma a rage kaifin wato wahalhalu da ake fuskanta wajen sayan kayayyakin abinci da kuma al'umma suke ciki a yanzu. To me zaka ce a game da wannan sabon mataki da aka ɗauka, ya kallaci wannan abu?
To, kamar yadda ka sani a Aminu, ita gwamnati kullum tana ƙoƙari ta nemo mutane hanya ne da za su samu sauƙin rayuwa, walwalarsu, zaman lafiyarsu da kuma kwanciyar hankalinsu a duk inda suke, ko a gidaje ko a kasuwa ko kuma a ko'ina da kake a ƙasa. Kana neman yadda za ka samu sauƙi ne a cikin rayuwa. To amma kallon da na yi wa wannan abu, na farko, yanayi ne na babu yanda gwamnati za ta yi. Kuma saboda noman nan shine tushen arzikin Najeriya. Duk wani abu da aka samu a Najeriya ta hanyar noma aka samu kuɗin da aka iya samo shi, musamman harkar da ta shafi jirage na dogo, hanyar da ta shafi harkar crude oil da gwamnatin ƙasa take amfani da shi, duka an bi hanyoyi ne na manoma waɗanda a wancan lokaci ake iya shigowa Najeriya a siyi wa'innan kamar su gyaɗa, su auduga da shauransu waɗanda ake fita da su ƙasashen waje, ake samun kuɗin da Najeriya ta samu har ta yi wasu abubuwa wanda a time ɗin ba sai an je an ciwo bashi na yadda za a gudanar da wasu al'amura na yau da kullum ba, tunda ƙasar a haɗe take, a cure take waje guda. So shigo da kaya da za a yi, abin da ya shafi wake, shinkafa da kamar alkama. Kaga a baya gwamnatin tarayya ta ba wa gwamnoni kuɗi su je su sayi kayan abinci a ba wa mabuƙata waɗanda suke da buƙata. To amma wannan kuɗin fa da aka ba da, shiga kasuwar da aka yi na nemo abincin da za a raba wa talakawa ko wanda suke da buƙata wanda ya kamata a ba su wannan, maimakon abinci ya samu, kuɗi ya samu, a samu ragi na wajen wato a harkar kayan masarufi, kayan ƙara tsada suka yi a wannan lokacin. Ga kuɗi federal government ta fitar, amma saboda noman bai samu ba, kuma ba a noma kayan da ake buƙatar a samu a fito a sai da shi ba, kuma an kawo kuɗin da ya zarce abin da aka noma, Na abin da za a sayo wa mutane. To kaga kaya za su yi tsada a wannan lokaci a kasuwa. So yanzu an buɗe boda cewar kowa ya je ya siyo kaya ya yi. A nan a mahangar da nake kallanta, a bisa taimakon al'umma, bisa magana ta economics mu da muke magana na yanda ake samun matsala, kayan abinci su tashi, dala ta tashi, komai ya yi tsada a Najeriya. Ya kamata ita gwamnati da kanta, domin wannan kwana 150 kimanin wata 5 kenan. Kaga idan ka tafi za ka siyo kayan, kafin ka kawo wani ya yi wata 1 a hanya kayansa bai zo ba, wani ya tafi wata 2. To za ta iya lokacin da aka cika wata 5, a lokacin da duk 'yan kasuwa suka sa ƙarfinsu a kan su je su siyo kayan su shigo da shi Najeriya, za ta yi su kuma manoman da muke tare da su na nan gida Najeriya, su kuma a wani mataki suke? Kayansu idan suka noma a wannan lokacin za su ci riba ne ko kuwa za su faɗi? Kuma ita gwamnati ta kalli wannan manoman a matsayin ta yaya za su taimaka musu ta hanyar da za a yi subsidizing wannan harkar kayan noman da za su yi, domin idan za ka yi importing kaya daga waje ka shigo da shi, kana neman sauƙi. To shi kuma na gidan wace hanya aka bi masa ta hanyar da sauƙin zai samu, domin duk gaba ɗaya ya zama a gidan ba a daina nomawa ba saboda sauƙin ta waje. Kuma idan ta waje ta taho, ita ma ba za ta hana wanda za a noma a gidan ba. Kaga kada a zo a yi jifan gafiyar baidu, a ba da wata 5 a je a shigo da kaya, sai an shigo da kaya a wannan lokacin su kuma manoma na gida Najeriya, su kuma kayan da suka noma ya ƙi siyuwa a kasuwa, ga tsadar kayan da suka samu kafin su zo su sarrafa wayannan kayan, sannan kuma ga tsadar da suka samu a madadin sun gama shuka wannan misali shinkafa, in an zo magana harvesting an shigo da ta waje, kuma ta gida ta fito waje tsada. To duka wannan abu ne wanda ita gwamnati ya kamata ta duba, ta lura, ta gane cewar noma da ake yi a Najeriya ba iya na ɓangare ɗaya ba ne, na duka Najeriya ne. Kuma har maƙotan Najeriya wasu suna amfana da abin da ake nomawa, domin ana exporting. To idan har za a je a importing kaya a shigo da su Najeriya, to ya kamata ni ina bawa minista na agric, ministan noma, kamar yadda ka fito kai bayani, to su ma 'yan ƙasa yana da kyau su ma a yi musu bayani, manoman su kuma wane irin tagomashi ne za su amfana da wannan shigo da abinci da za a yi Najeriya, su kuma wace irin gudunmawa gwamnati za ta ba su ta hanyar da noman ba zai tsaya ba. Tunda idan ka duba a musamman inda ake yawan noma a Najeriya, Katsina tana ciki, Jigawa tana ciki, Niger State tana ciki, Plateau suna ciki, idan ka tafi Taraba suna ciki, Adamawa suna ciki.
Adamawa.
Wayannan wasu wajeje ne wa'anda ake noma abin da mutanen Najeriya suke amfana da shi. To kuma a cikin wayannan jihohin da na faɗa, akwai jihohin da suna nan su kuma matsalar tsaro ta addabe su, ta buwaye su, noman ma yana ƙoƙari ya gagara. To shikenan, tunda ta nan ake providing waɗannan kayan, ana producing ɗinsu a shigo da su kasuwa. Har akwai noman da idan ana yi a Najeriya zaka ga mutanen da suke ƙetare masu jan kunnen nan, zaka ga sun shigo suna yin kamfanonuwa, musamman harkar da ta shafi su zoɓo da waye. Kaga wani abu ne wanda a Najeriya ake yin sa, amma kuma daga ƙasashen duniya ana shigowa na yanda za a yi a same shi kuma a fita da shi.
To ina ganin kan mu je can, bari mu je ga shi Aminu Shahada domin mu ji shi a nahi kallon a matsayin na ɗan kasuwa, duk da cewa shugaban ƙungiya ne amma kuma ɗan kasuwa ne. Kana ganin wannan abin zai shafi harkar noma a Najeriya ko kuma sha'anin harkar kasuwanci, ko kana ganin cewa wannan ita ce daidai tsarin da ya kamata shi gwamnati ta ɗauka?
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wato wannan tsari da wato ministan gona ya kawo, tsari ne wanda in an dube shi, shi ne ke cimma ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Me yasa na faɗi haka? Na farko dai, Ina ga shinkafa ce kaɗai take kusanci da mu, amma duk wani abinci bayan shinkafa da za a ce an aminta a kawo shi daga wajen ƙasa, to zai fi na ƙas dama daga nan gida aka sai shi Najeriya aka tura shi irin, tunda dai ai za mu nemi Afirka za ta ba mu ne, da wahala mu nema inda za mu ce ƙasar Turai za su ba mu, saboda wani wata 5 ana ya ƙare amma kayan ba zo ba misali. Amma za mu nema ne nan kusa Afirka. Na daɗe ina ta tunani abin da ya samu shugabanninmu na Najeriya. Duba da irin yadda aka aminta tun tale-tale a fita da abincinmu kowane iri ne, amma ba a yarda mu a shigo mu da kowane iri ba. An aminta ka yi mota 20 ka jera su ka fita da su a wajen Najeriya, ka tafi ka je ka saida ko ka je ka yi rizabin nasu a wata ƙasa nan maƙwabtanmu, ko Nijar ko Chadi ko Cameroon ko duka inda ka je za ka iya zuwa ka aje. An aminta da wannan, amma ba a aminta kuma ka ɗauko ka kawo gida Najeriya ba. To dama tun da aka aminta da wannan, ta yaya ba za mu samu barazanar yunwa ba, ba za mu samu barazanar ƙarancin duk abin da ya karanci sai daraja ko mene ne. Ni yanzu abin da zan ɗauka, 'yan kasuwar da suka saya ko kuma waɗansu manya na waɗansu ƙasashe da suka saya, su ne suke so su kawo ƙasanmu Najeriya su lullunka su suka saya gurinmu misali naira ɗari ɗari, su dawo sai da mu ɗari biyar biyar ko ɗari uku uku bayan da za mu yi, saboda ba mu da abinci ƙasa, abinci ya ƙare. Kaga in ya zo, in kana da kuɗi ka saya, in ma baka da kuɗi, in ma gidanka zaka saida, in ma wace ƙaddara zaka saida ka yi mutuwar kasko, to zaka saya za a saya.
To amma kuma ai ana so a shigo da kayan abinci ne domin na cikin gida ya karye na tsawon watanni 5 nan, lokacin kuma da za a zo, wato wanda aka noma ya zo, to kaga an zo daidai kenan, sai a dakatar da wannan mataki na wato haraji din.
To kaga shekarar ta ba da baya ai ba a yi kaka ba. Abin da ake ce ma kaka, abinci zo ya wadata ko ina ya kare.
Ya karye.
To kaga ba a yi kaka ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ma Afirka ainihi hasashe, kuma hasashen ta ya zo zanna a Najeriya daidai, wanda har suka ba da misali da a Afirka babu kamar Najeriya, a Najeriya babu kamar jihohi Kano, Maiduguri, Katsina, Zamfara, Sokoto. Suka ce kamin 2024 ta ƙare girki zai gagari al'ummar wa'annan jihohi. Kuma kaga ba je ko ina ba, hasashen shi ya tau. Misali yanzu kusan 60%, kusan kaso 60 cikin 100 ba a yin wannan girkin. In ko kaga an girkin, ba a yin girki a wa'annan jihohi.
Ba a yin girki kwata-kwata koko dai ba a yin girki sau uku a wuni.
Ba a yi, ba su ukun ba, ɗaya ɗaya ne ake yi, wani ma baya samun ɗayan. Kaga wannan hasashen, to a wannan lokaci muka hito ta kafafen yada duk inda za mu yi, inda wani gida da gidajen rediyo da gidan talabishin, muna ba ainihin shugabanninmu shawara cewa wannan hasashen tana iya kasancewa ya zama daidai, tana iya kasancewa kuma a samu akasin haka. Muka yi ta ba da shawara na a sayi abinci a ɓoye. 'Yan kasuwa, in kun saya na gida ma ku aje, duk irin yadda ka tsawwala to gida ka aje shi. Yanzu ba a je ko ina ba, yanzu muna kusan watan 7 yanzu haka, amma abincin ya zo kuma ya gagari al'umma. Ka gani? Kaga ba a je ko ina ba yanzu, hasashen nasa ya zo daidai. To amma kawo abincin zai iya taimaka ma al'umma, amma shi wannan kawo abincin ya zo ƙurarren lokaci. Sai dai mi maƙwabtanmu na kusa su ya kamata su shigo da abincin, saboda dama rashin shigo da shi ɗin matsala ne, domin idan aka ce ma ba competition, ba hamayar kasuwanci kowane iri ne, to kowane yanzu su 'yan manoma na gida, duk wanda ya danna hatsinsa yanzu yake noma, to wuƙarsa ya wasa ba, kuma gurin shi ya yanki na kusa da shi, duk wanda ya faɗo masa ya yanka. Amma idan kuma wannan ya zo ɗin za a samu sauƙi. Sai dai mi abin da ke da akwai ta iya kasancewa yanda aka sai taki 40,000 da wani abu, a ce wannan abincin tunda an buɗe babu wani ainihin biya, kaga an kawo abincin oda wanda ya noma ya kashe miliyan 1, kaga ya tashi a bai 400,000 300,000 ba.
Ya karye kenan, ya faɗi.
Ya kare kenan. Kaga baya tunanin ƙarin noma shekara ta sama. Saboda haka idan dai gwamnati tana so ta taimaki al'umma, to dubara da ya kamata ta yi, ta cire kuɗinta ta je ta sau ta ba da a gwamnatance. Dama ba ta iya wadatar da al'ummata. Dama al'umma sun riga sun fi ƙarfin gwamnati ta ɓangaren ciyarwa da shayarwa, duba da irin yadda suke ta kiran population ya wato al'umma sun riga sun yawa. Idan gwamnati za ta tana iya na ɗan ƙaramin lokaci, kuma ko yanzu ai ɗakunan da aka ajiye abincin Najeriya kusan jiha ɗaya ke batar abinci aji. Yanzu muna na gwamnati.
Na gwamnati kenan koko?
To duk ina wannan abincin a fito da shi mana, ai ma al'umma sauƙi, discount kamin ainihi na gida zo.
Ku ne kuka zo kuka sari abincin nan. Dama Najeriya, duk Najeriya ke kusan ciyar da yankin Afirka gaba ɗaya nan yankin. Kusan Najeriya duk idan ka je duk wata boda da ka sani ta Najeriya, sai ka tada kowace rana fita ake da abinci kuma ba a shigowa da shi. Kaga dama dole sai an samu wannan barazana. To idan ainihin ministan gona zai zo ya raɓi shugaban ƙasa a cire wani kuɗi na daban na musamman kamar yadda aka ba gwamnoni a wancan kwana a lokacin da ya shuɗa, waɗansu su suka taimaka wa al'ummarsu, waɗansu su kuma suka zo suka yi abin kamar suka yi barazanar, wato suka tara al'umma aka fara badawa, suka haska inda suke so su haska, kana suka yanke suka kotun a bari sai gobe, goben da bata ba kenan har gobe. To idan yanzu gwamnoni suka so waya, shugaban ƙasa so ya taimaki al'umma, to sai a je a nemo abincin waje. Ana sai da masara 2,000 kwano da 500, ana sai da wake 5,000, 4,500, sai su sai da a 3,000 3,000. Lokacin da sabo zai zo sai su da karyawa al'umma. Ƙasar mu na da arzikin da za a iya ciyar da mu kyauta, saboda idan ka diba revenues ɗin da ake, wato harajin da Najeriya take ake samu a kowace rana, idan da za a fito da kuɗin za ka gansu, za su baka mamaki, duba da irin kowace ministry baza koma da take yi. Kaga dai idan ka ce Road safety, wato wurin da ake driver license, za ka tadda katafaren wato hall hall ne an aje al'umma, kowane mutum ɗaya nan an ƙarshe ko da renewing za ka yi sai an ƙara kai 10,000. Idan ka ce ɓangaren immigration haka za ka tadda, in ka ce ɓangaren biya zo, duk inda ka tadda wata kwana mummuna mai haɗari sai ka tadda sun zanna kuma kama suke ta yi, lambar nan yanta ake yi kullum haraji. In ka ce can ka tadda custom, target ɗin duk da ake ba shugabannin custom a wato faskauri suna wuce ma target ɗin da ake ba su. Kaga ba a magana kuka, ba a cewa ba source, tunda ana samun haraji ko ta ko ina, amma ka rasa inda kuɗin suke yi. Ba maganar mai ake ba, shi sha kurkundum ne. Ɗaga mai kaɗai da aka yi aka cire ainihi tallafi a kowane wata, sai da aka yi kiyasi ana samun kusan biliyan 400 a kowane wata a gangan man da ake fidda, wanda aka ɗaga shi daga naira 195 zuwa 540 kacal. Bare yau ka bincika yau nawa ake sai da litan mai ƙwaya ɗaya. Litan mai ta koma kamar man gyaɗa, kamar ana matso shi da kyal, yanda gashi can gurin available ɗan iska ma na ta ɗiba wanda baka iya gane wanda suke ɗiba a rana. Amma yanzu shine ya zama yau ya kai na nema a sai har naira 1,000 an sai da litan mai.
To Baba Yawale, misali idan muka kamar ɗazu ka ɗauko bayani akan irin tsarin da ya kamata a bi, wato kada garin gyaran, wato gyaran gira a rasa ido. Ga gwamnati tana so ta ɗauko wani tsari don a tallafa wa mutane, kuma a zo shi kan harkar noman a kashe shi a cikin gida. Kuma wanda ke ana ganin noman nan da a ce gwamnati ta riƙe ta san wato darajar da ke noma, da ƙila za mu a manta da man fetur, a ba harkar noman nan muhimmanci. Saboda haka idan gwamnatin tana so ta yi abin da yake akalla dai mutane su samu sauƙi kuma noman nan ya kasance ba a karya shi ba, kana ganin wani irin matakai ya kamata a ba da ƙarfi?
Matakan da ya kamata a bawa ƙarfi a harkar noma bai wuce da ita gwamnati ta yadda da cewar noman tushen arziki ne na farko. Kamar yadda ɗan kasuwa zai je kasuwa ya sa kuɗin shi ya yi ciniki, ya sai kaya, ya je ya kuma kasawa, ya jira a zo a siya don ya samu riba. To idan an maida kasuwancin harkar da ta shafi gona, noma, kiwo, an maida shi business a Najeriya, to ina mai tabbatar ma za a kai lokacin da masu gina gari guda a matsayin wannan gida ne da na family na da waye, to har gonan ma sai an yi a cikin gida. Domin idan ka san ka noma za ka ci riba, kuma za ka yi noman da ya dace ka yi noman, kuma gwamnati ta tara ku ta duba local government ɗin da suka fi ko'ina noma a Najeriya, a girmama su, a mutunta su, a karamta su. A duba jihar da tafi ko'ina noma na ɓangaren wake ne, na ɓangaren dawa ne, na ɓangaren masara ne, ta kanta shinkafar. Idan an duba inda suke yin wannan noman, gwamnati za ta yadda da cewar waɗannan sun yi noma, kuma ya kamata mu nuna musu jin daɗinmu, kuma mu ga me suke so mu tallafe su da shi. Tunda su gwamnonin nan na jihohi kowa yana kallon me zai samu a jiharsa. To idan ka ga cewar noman nan idan an yi misali an gwamnati an noma kayan biliyan 50 misali a garina, gwamnati ta zo ta mana kyautar biliyan 30 na yadda za a taimaka wa wa'annan manoman, kai kana wani gari guda ba a baka ba, ai gobe da kanka za ka zo ka ce Bari ka zo ka yi. Yanda kake sa 'ya'yanka a makaranta, ka koya musu hanyar da za su yi su sami ilimin, ka koya musu dabarun da za su so karatun a cikin zuciyarsu, shi ma noman haka ya kamata gwamnati a ce ta fito da wannan hanyoyin ta yadda za ta sa wa mutane son noman da kiwon da duk wani abu da zai zama barazana ga talakan Najeriya, ta hanyar da zuciyarsa za ta mutu ya ce sai gwamnati. Hanyoyi ne kala-kala gwamnati take da shi na yadda za ta taimaki al'umma. Amma su fa shugabannin sai sun yarda da cewar idan motar naira miliyan 10 ka hauta, za ta ishe ka ka rayu. Ba sai ka yi tunanin sai an sai min motar miliyan 250 domin ne aikin ofis ba. Ta miliyan 10 nan za ta yi ma abin da kake duk buƙatar za ka yi. Wasu ƙasashen da suka ci gaba na duniya, za ka ga minista ne amma zai hau keke, bicycle ɗin nan zai hau ya tuka shi ya tafi ofis ɗin shi. Saboda me? Bai ci kuɗin kowa ba, kuma baya tsoron wanda zai jefe shi, baya tsoron wanda zai masa ihu. Chairman na local government za ka gan shi a ƙasa zai tafi ofis ɗin shi. Saboda me? Sun daɗe da tunanin yadda za su gina rayuwar ɗan adam. To amma shi mutumin Najeriya da muke tare da shi a yanzu, idan ka ga talaka ya fito ya yi ihu a Najeriya, to a wata ƙasar wannan talakan nasa mutuwa zai yi, saboda haƙurin da talakan Najeriya yake da shi. To amma su kuma shugabannin, ya kamata duk inda shugaba yake yadda da cewar shi ma akwai wanda a cikin shugabancin ya taho daga wata alƙarya mai wahala, wadda mutanen cikinta watakila a cikin talauci su ma suke, kuma suka baka mandate ka zama shugabansu. To me ya kamata ka yi? Sai ka rayu da su, ka zauna da su, ka ji kukansu, ba kai kuma ka dinga zo musu da tunaninka. Wannan tunanin nawa kawai shine tunani a haushi za a samu natija, a haushi za a samu nasara. Idan gwamnati tana shawara da talakawanta, ma'aikatan gwamnati suna kula da abin da talakawa suke da buƙata, suna ba gwamnati shawara mai kyau, ina mai tabbatar wa maka, Ali Aminu, to mutane za su samu sauƙi a Najeriya, za kuma su samu sauƙi a cikin society. Duk abin da yake damun mu abu baya wuce guda uku. Na farko shine muna son ka, mu zaɓe ka. Na biyu shine buƙatar mu bata biya ba, mu yaƙe ka. Na uku shine mu ɗauko wancan a matsayin wanda shi muka kora mu dawo da shi. Ba a canji. Wannan ne ɗan juma ne da ɗan jummai. In an ɗauko Ya'u bai yi daidai ba, sai a duba Kabiru a ce to kai dawo ka ci gaba. Duk gaba ɗaya platform ne ake amfani da shi ake samun damar da ake mulka al'umma. Kuma ba za ka iya zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, even councilor, dole sai da platform ɗin da za ka hau, sannan ka nuna wa al'umma cewa wannan shine mutumin da ya fito ta jam'iyya mai abu kaza. To duka gaba ɗaya waɗannan shugabannin ba wanda kusan bai zaga, kamar 'yan yawo ne. Wannan ya jona cajinsa ya tafi ya ƙare ya dawo, wannan ya cire ya cika, bari in jona nima na in kuma shan caji. Abin da ake yi kenan a yanzu a halin da muke ciki.
To ina ganin a nini shahada, ina ga duk da cewa lokaci yana hararen mu tafiya hutu rabin lokaci, amma duk da haka za mu so mu ji naka ra'ayin, duk da cewa wasu na ganin cewa wannan matakin da shi shugaban ƙasa ya ɗauka kamar ma irin gwamnatin ta ruɗe ne, ta rasa ma me za ta yi domin a fita daga cikin wannan kunci. Amma kai ya kallaci abin?
Wato gaskiya lamari ni kaina na fahimci kusan haka. Ya kamata dai gaskiya idan dai za a bayan wa 'yan kasuwa, to har gobe in tunani ake a samu sauƙi, to ba lallai ba ne a samu sauƙin nan. Idan dai har za a ce an ba da wannan damar, to gaskiya ƙara ita gwamnatin ta yi mana. Wai duk ina duk waɗansu na kusa da ita wanda ya kamata, har kwamiti ana iya haɗawa. Kowace jiha na iya haɗa mata kwamiti a ba da don a tabbatar da saƙon ya zo. Yanzu ina za a je a nemo abincin? Can inda za a je a nemo shi, duk wanda zai sayo fa riba yake buƙata. Kuma yanzu ana ta ikirari ko suna so su nuna mu cewa Najeriya ƙasar mu ce mai duk kukan da muke kukan ƙarya muke yi. Idan kwano na ₦1,500 a nan, to an kafa ta waje yana 1,700. To in an je an so shi, an mai transport, an kawo shi, kuma riba ake nema, to a sayar ma 'yan Najeriya shi nawa? Amma gwamnati cikin iko nata Tana iya sayo abin naira dubu dubu domin tausaya wa 'ya'yanta da magoya bayanta da kuma al'ummarta, ta saida kuma 800 800. Kaga ta faɗi 200, to ba haɗuwa ce ba, ta ci riba 200 kenan. Domin duk wanda ya gyara kansa ya gyara mawa, wanda ya ɓata kuma kansa ya ɓata mawa. Ya halatta ma ta ciyar da mu, ta shayar da mu. To inda haka bata samu ba, mun tabbata an so abin naira ɗari ɗari an saida mu naira tamanin tamanin. To mun tabbata yanzu me yasa ya kake ganin duk inda zaka ga motoci na jiha, duk inda ake biya naira 1000, su ana cirewa ainihin 'yan jiha da kuma wanda za a jiha domin ya ci arziki, a cire kusan rabi a ce a biya rabi a ce. Kaga ai dan abu ne na gwamnati. To saboda a gwamnatance kamata a je a so wannan abincin, ba a zo a tura al'umma ba kowane su yanzu mutum ɗaya na area wannan bode gaba ɗaya ta arewacin Najeriya nan, duk wanda zai so ya zamto kuɗin shi ne, kuma sai yanda ya gara mai yanka saida. Kuma duk inda za a je a so wake yanzu ya hito daga wata ƙasa a kawo shi Najeriya, sai mun ga kawai suna so su nuna mana cewa mu ƙasar mu na cikin sauƙi ne, duba da irin waɗanda ke mu'amalar ƙasashen wajen suke tabbatar mana cewa.
Wato kana ganin dai babu wani sauƙi da za a samu kenan
Gaskiya in dai sauƙi take buƙata, ita kamata sau Ta rage farashi.
ta rage farashi. Amma dai ba wai a ce a cire haraji kawai
ba. Yawa, ba a cire haraji ba. Cire haraji wannan to dama me suka rasa? Dama harajin dama mu muke amfani da shi. Ina wanda aka tara na shekara guda ke? Ai ba mu ganin shi. A ɗauke shi a amfani shi mana, a bashi ɓangaren ciyar da al'umma ɗin. Ni gani nake a hakan zai fi a taimaki al'umma.
To shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na PNB. Da haka nan za mu je ga hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu karasa. Za mu je maudu'in namu wanda ya shafi ma wato ga gargaɗi ko kuma in ce shawara da majalisar da ke kula da harkokin addinin musulunci ta ƙasa ta yi ga 'yan siyasa akan abin da ya shafi wato sarakunan al'umma. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau. Yanzu kam za mu ɗora da kai inda muka tsaya. To Baba Yau, bari mu fara da kai a kan abin da ya shafi wannan gargaɗi da ya fito da kai ta wannan wato majalisa da ke kula da harkokin addinin musulunci, inda ta yi gargaɗi da kuma ba da shawara ga masu shugabanni, musamman masu riƙe da mukaman siyasa, da kan cewa su daina yi wa wato sarakunan al'umma karantse, ko kuma dai suna ganin cewa ya kamata su ƙara kimarsu, wato su kula da martabarsu akan abubuwan da ke faruwa. Wannan ko ya biyo bayan irin abubuwan dama da suka faru a kwanan nan akan yanayin yadda aga cewa sarautar sarkin musulmi ita kanta nemi ta shiga wato wani yanayi. Haka kuma a Kano mun ga irin badakalar da ake ta fama, jihar Katsina ma ba a barta ba. Saboda kana ganin wannan gargaɗi da ita wannan majalisa ta yi akwai wani tasiri da yi?
A duk inda aka ce malamai sun haɗu sun yi gargaɗi akan abu, kai ka san akwai wani abu wanda su suka hango na cewar idan an yi shi za a samu natija, za a samu abin da ake da buƙata a kai. Amma ita sarauta, kamar wannan faɗi tashi da ake yi a wasu jihohi na arewacin Najeriya, kamar yadda ka faɗa, Kano, Sokoto, ga Katsina nan, a cikin su masarautu na ƙasan nan, na ji sarki daga Katsina yana wasu maganganu akan halin da 'yan Najeriya suke ciki. To su sarakunan nan da muke da su, a duk lokacin da aka dawo maganar dimokuraɗiyya, kaga a lokacin soja ana ba su girmansu da kimarsu yanda ya kamata, saboda soja ne ya zo, zai zo wajen sarki zai gaishe shi, za a haɗa masa wani taro, ƙwarya-ƙwaryen taro da ake kiransa dauba da daba da yare na sarauta, musamman a arewa. Za ka ga matsalolin da suke faruwa yanzu na sarauta daga arewacin Najeriya yake fitowa.
In fact, yawancin wasu abubuwan da suka shafi sarauta za ka ga a cikin National Assembly ta farko ta 99, za ga akwai su yaran 'ya'yan sarauta da yawa a wannan dawowar da aka yi na PDP da AD da NNPP da aka yi a wannan NNPP kenan a wannan lokacin. So wanda ya kamata tun farko ita majalisar zartarwa ta ƙasa su duba al'amuran da ya shafi harkar sarauta a wayannan shekaru, duka ba a yi ba. To amma a wani ɓangaren zaka ga 'yan siyasa suna da matsala da 'yan wanda suke cikin sarauta, haka sarauta suna da matsala da wanda suke da siyasa. Ana cin karo da juna mafi aksarinsu wajen buƙata. To wannan cin karo da junan, maimakon ya haifar wa mutanen garin da gwamnatin nasara, saboda bukatu da suke da bambancin ra'ayi a waje a bigire guda, kaga ana samun tangarɗa. Shi kuma gwamna yana da iko da yake ganin zai iya cire hularka ta sarki ya kuma sa wanda yake da ganin yana da ra'ayi ko kuma zai iya kawo musu wato nasara a manufofin tsarin kundin mulkin su. Za a yi tafiya da kai, a ajiye wannan ba za a yi tafiya da shi ba. So duka gaba ɗaya idan ka duba za ka ga cewar basarake da ya amsa sunansa basarake, yawancin aikace-aikacensa da yake wa al'umma wanda ake gani shine idan lokacin sallah ya yi, sallah ƙarama a faɗi wata, lokacin azumi ya yi a faɗi wata. A arewacin Najeriya nake magana. Idan lokacin sallah ya yi, a hau doki a yi al'adu na yanda hawan sallah yake. Haka in an yi Al'ummar su wajen harkar da ta shafi da Zaman lafiya da tsaro, shawarwari ne suke badawa.
Ba sa kula da al'ummar su kuma? Zaman lafiya da tsaro haka.
Kuma daga lokacin da sarki ya daina kama wato talakansa ya yanke masa hukunci a fadarsa, a kai shi fursun a kulle shi, kai daga lokacin kasancewar sarauta ta samu matsala. Wanda sarakunan da muka tashi muka yi zamani, musamman ni da na zo daga jiha Kano nake wannan shirin, zaka ga Allah ya ji rai, wato sarki a tun daga kan Sarki Alaji zuwa wanda ya zamanto aka zo ana ta faɗi tashin nan, za ga ana zama a fada a yanke hukunci. Kuma an yanke maka hukunci, akwai ganduroba yana nan, za a ɗauke ka za a kai ka fursun ne. Wannan ajiyar sarki ce, ajiya ajiye saboda me? Saboda kayi hukunci. Amma yanzu sarki baya ɗaurewa. Sarki zuwansa shine ya tafi taro na jana'iza, sarki ya tafi harkar da ta shafi ɓangaren a saukar karatun Alkur'ani, sarki a zo wajensa, a zo a gaishe shi a fadarsa, sarki ya faɗi abin da talakawansa suke da buƙata, shi ma ya ce gwamnati ta duba. Amma sarki ba shi da wani aiki wanda zai iya yi a cikin garin shi na abin da ya shafi wani abu wanda za a taimaki talakawan gari da zimmar da kama sarauta a zo a yi. Kana ga gwamna yanzu idan ya ga dama sai ya ce, "Sarki, mun baka kuɗi, ya kai da kuɗin? Zo kai mana bayani." Idan kuma sarki bai ba, in gwamna ya ga dama zai iya cire sarki. Idan sarki yana da fahimta tsakaninsa, gwamna yana da fahimta da sarkin shi, zai iya bashi kuɗi. In ya ga dama ya kashe, in ya ga dama ya bari, ba wani abu da zai faru. So amma idan majalisar ƙasa, kamar yadda yanzu suke maganan na yadda za a fitar da wani kwamishin na yadda za a gyara harkan masarauta, ya zama sarautar mu tana da daraja kamar yadda take da ita a baya, fine, wannan abu ne mai kyau. Su ma za a samu musu hurumi da kuma iyakokin inda gwamna zai iya shigowa, ko ciyaman na local government, ko sanata, ko wani wanda zai iya coso hancinsa cikin gidan sarauta don ya karan tsaye akan abin da ya zama ya ci karo da ra'ayinsa. To kaga za a samu musu sauƙi ta hanyar da za a ci gaba da mu'amala kenan. Kuma duk wannan abubuwan da yake faruwa har yanzu fa, mutanen da suke local government su ne suka fi kowa shan wahala da rigimar sarautar, Da rigimar local government, maganar wani local government iyakacin abin da zai ga iya hurumin shi. Da ciyaman na local government za a gan shi ya sa babban riga, za a gan shi ya buga gidaje a unguwarsu, ana ce masa ɓarawo. To yanzu shi ma ciyaman ta kansa yake, sai wanda yake da alaka da gwamna mai ƙarfi shine zai samu wani abu.
Shi ne zai samu wani abu. To Aminu Shahada, kana ganin cewa wannan matakin da ita wannan majalisar kula harkokin addinin musulunci take shirin yi, akwai wani abu da ke ganin cewa idan an ƙarfafa, kana ganin sha'anin harkar martabar sarautar nan za ta dawo kamar yadda take a can baya, da dawo da kimata, sannan kuma irin wannan wato cin fuskan da ake masu wato za a kawo ƙarshen abu?
To gaskiya mu shawara ya kamata mu bayar, saboda yadda demokradiyya ta zo ta yi fata-fata da sarauta, domin Allah abin bai da daɗi. Duk inda aka ce sarki, in dai har za ka haɗa shi da gwamna, to da wahala ka ga bai girmi gwamnan ba ko a shekaru. Duk inda ka an ce sarki na guri kaza, sai dai mi in ga khalifa ne, gadas ainihin gadar sarauta yayi kuma baya bayan ne ya gaje ta. Saboda duk inda zaka ga sarki zaka same shi yanzu akasari dattawa suka fi yawa a sarakunan arewa. Amma shawarar da za mu iya ba ainihi masarauta gaba ɗaya, duk inda sarauta take, ba kuma iya ta arewacin Najeriya ba, ko da ta kudancin Najeriya ɗin ne. Domin Allah, siyasa ita ta zidda masarauta kusan kaso 25% na kimanta. Tunda da duk inda zaka gwamna zai zo fada, ko ciyaman ya zo ga ainihi hakimi, ko ka ga ainihi shugaban ƙasa ya zo ga babban sarki mai wuyan yanka, kaga dole zaka kalli abin ya ba da sha'awa. Amma yanzu gwamna ne zai hakimce gida sai ya ce a gaya ma sarki ya zo ya samu ƙarfe kaza. Kaga tsarin bai da abin nan. Shi sarki da aka ce sarkin yana da daɗi ya zamto ko dai a same shi a kawo mai gaisuwa, ko kuma in a ce in ya zo ba jira zai ba, to an ce ya zo ƙarfe kaza. Idan faitar da gwamnan nan bai gama abin da yake ba, to gwamnan zai, sarkin zai faka gefe ne, zai jira ne, ina zai aje fadawan? Kaga iko ya ƙare, ya lalace, ya zamto sarki ya zo ya zanna yana jira sai an gama a ce shigo. Kaga domin Allah abin tsarin duk bai da kyau. To amma shawarar da za mu ba da, ya kamata sarakuna su ja linzami, kuma duk da wannan maganganun da suka fita daga ainihi malamai, to wannan ya isa ya zama izza ga kuma malaman Najeriya. Saboda yanzu yadda malamai ke kutsa kansu a ainihin siyasa, to ina tsoron siyasa ta cire musu riguna a kasuwa. Kaga dai yanzu su malamai, ai sarakuna riga an gama da su.
Su malamai ko sarakunan?
Tunda yanzu in yau wane ya hau gwamna bai buƙatar sarki wane, kawai zai cire shi. Yanzu sarakuna nawa ke fuskantar barazana? Ga su nan. Da kai da za a baka da kai da talakawanka, tun daga wane ya kai mai gari, wane kai mai rima, wane, ga yadda sarakuna ke fantama ke abubuwa. Amma yanzu gwamnan ne zai baka kuɗi lokaci kaɗan kuma kalubalance ka ina suke. To bincike ga sarki ma ya za a yi daɗi? Ina za ka zo ka bincike shi? Da shi za ka zo ka bincike, ko za ka zo gaban jami'an tsaron ka ne ga 'yan midiya wanda gwamna ko tari zai ɗauka shi ake yi hoto, ko me za a yi a ce za a yi bincike? Ai kaga abun ya zo. Kuma a islamically ma da constitutionally dukka akwai wanda duk ya zama babba akan so a sayanta mashi irin binciken nan. Wa'azi ma ba a ce ayin babba public ba, sai dai a ware shi a shigar da shi ɗaki a mashi, a yi mai na ɗaya, a yi mai na biyu, kana an mai na uku. Daga lokacin da in bai ɗauki wannan ba kana za a yi. Amma za ka ga lafiya lau an fito, ɗan iska ma sai ya shigo midiya ya ci mutuncin sarki wane, ya ci mutuncin malami shek wane, ya duk wannan abin da tarbiyya ne. Mu 'yan arewa da muke alfahari da tarbiyya, bai dace a ce ko a yanar gizo-gizo da ke yawo ba kaga ƙaramin yaro matashi ya ɓata wani malami ko ya ɓata wani hakimi ko ya ɓata wani sarki. Illa iyaka a yi shawara gare su, in Allah ya sa suna jin mu su ɗauki wannan shawarai. In ni ne sarki yanzu, a yanda na kalli yanda takin saƙa ke tsakanin siyasa da sarauta, to wallahi zan kama bakina in shiru. Ina yin ka ba ni yin ka ba ma ka iya ganewa. Dalili kawai saboda in kama mutuncin kaina, kada ka zo ka ɓata mana kariya. Saboda yanzu haka in ka duba har yanzu ba da da ke faru a Kano, kaga ko a nan gurin a wannan tebiri a nan gidan talabishin ɗin mai albarka, mun kira na cewa da malamai da dattawan Najeriya da sauran sarakunan da ƙalulen bai zo masu ba su haɗu su yi gangami su kawo ƙarshen matsalar Kano. Ita kaɗai da ake kallo, kowane gwamna koyi ake mai na shi ma ya kalla ya irin wannan abu.
Yanzu da za su yi su kula su zo su haɗa su biyun, duk yanda za a yi, in ma dukansu za a dismiss nasu, a yi a sanya wani su nuna darajar sarauta. Amma kowane saboda masifa ba gidan shi take ba, masifa ba jihar shi take ba, kowane ya koma gefe. To kai baka tunanin wata rana kana iya samun wannan ƙalubale din? Ko an faɗa ma gwamnan kada ya hausan kai ke yi, ko an faɗa maka duk sauran jami'an tsaron yanzu nan gaba har kake kallo ba gwamna ba ma, hawa ma ta kwamishina na ɗan sanda ya gara mai ce sarki yana iya yi ma sarki petition ya ci shi, wanda da hakimi zai iya tada DPO. Radda hakimi ya nuna DPO da yatsa, ran nan DPO bai da zaman lafiya. Duk wani babba da gare ya aiko shi da an zo an bashi haƙuri. In ba ka ba zai kira kawai katsa, zai kira jiha ya ce bai son wani wani, kuma ran nan za a cire mai. To yanzu shi kanshi yana cikin barazana, shi zai wannan abu. Saboda domin Allah muna kira Allah ta'ala ka saita shugabanninmu, ka saita malamanmu, ka saita dattawanmu, kuma har gobe ba mu ƙasa ga gwiwa muna ƙara kira da babban murya cewa in dai dattawan nan suna jin mu, to ya kamata su haɗu da malamansu da dattawan da sauran tsahin 'yan siyasa, duk wani mai ruwa da tsaki a Najeriya babba, su haɗu su gyara sarauta domin su jama wannan rikicin da ake linzami. Wannan rikicin ya yi tocin ɗin abubuwa da dama, kuma duk wanda ya tsaya ce dan bar shi ake ba zai magana ba, wallahi akwai matsala. Muna fatan kada Allah ya kawo mai tashi matsala ya ganta.
To ina ganin da cewa muna da sauran minti 2, da haka Baba Yawale za mu so mu maka wata tambaya ɗaya don ka ɗan ba mu amsa. Wasu na ganin cewa wai ana cewa idan wato daddawa da wari, idan bera da sata wai daddawa ma da wari. Wasu na ɗan zargin cewa sarakunan su ma kansu wani lokacin su suke sa kansu cikin harkar siyasa, shi yasa su 'yan siyasa suke musu irin wannan abu. Me zaka ce?
Eh to gaskiya ne, saboda ai kaga sarakuna na da suna da abin yi, da su aka kafa Najeriya na shekarun baya, yawancinsu suna nan aka samu 'yancin kai, sun san komai, an yi komai da su. Amma kamar yadda
Aminu Shahada.
Aminu ya yi magana, za ka samu wani halifa ne an mutu ne an bar shi ya zo yana yaro ko yana shekara 35 ko 40 ko haka dai, so bai san yadda aka gino tafiyar ba, kuma shi ma yana da kwaɗayin ya ga ya samu kuɗi. Za ta iya ba mai kuɗi ba ne wani, za ta iya wani waɗanda yake durƙusawa ranka ya daɗe ya zo ya zama sarki, gani yake haka dai in an ci gaba dole su za su gaya mai ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka bari. Kuma ita sarauta da zarar ka zama sarki ko da shekara ka 20, to shugaban kowa ne kai. Dole za ka zauna ne da waziranka da shauransu ku yi shawara wadda za ku samar wa mutane nasara da ci gaba. Amma fa babban abin da yake faruwa, idan yaƙi ya ci sarakuna a ƙasan nan, yaƙi ya ci su, gwamnoni suna yin abin da suka ga dama wa sarakuna, to talaka ma fa ba shi da inda zai je ya kai kuka.
Gaskiya.
Ba shi da wani waje da ya rage masa. Sarakunan nan su ne suke da girma a kowace ƙasa, kuma ba kasafe sarki ake iya cire shi kai tsaye ba, sai da ƙwaƙƙwaran dalili sannan yake murabus ko ake sauke shi.
Dalilai. Dalilai.
To amma in dai zai zama ɗan dalilin kaɗan ne a cire kowa, to ni ma wata ran kaga zan iya zama sarki cirarre kenan.
Za a cire shi. To Allah ya sauwaƙa. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya na wannan lokaci. A madadin shi Baba Yawale wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Aminu Lawal Shahada Dutsinma, da haka muna godiya malamai da wannan lokaci da kuka ba mu.
Mun gode sosai.
To madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda ta tallafa domin gani da shirin ya zo muku, da haka ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu, mu kwana lafiya.